Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin cigaban wannan labari mai suna Zahirin Ƙauna. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda barista ta ce cikin sauri tare da dafa kanta da hannayenta bibbiyu saboda sara mata da ta yayi lokaci ɗaya. "Lafiya, barista?" ASP Ibrahim ya tambaye ta a hanzarce tare da mayar da hankalinsa kanta. "Ba komai Ibrahim, kaina ne na ji ya fara sarawa, bana jin daɗi sosai." Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Barista Zara ta ba shi amsa tana ɗan yatsuna fuska don kar jami'in ɗan sandan ya fahimci halin ruɗanin da ta shiga. Tun gabanin jin sunan ASP Muktar da Dr. Kabir a cikin kes ɗin, Barista Halima da tuni ta gama fahimtar halin da aminiyar tata ta shiga. Ta kalle ta a hankali ta ce, "Ko sai kin ƙara shan maganin nan ne, barista? Ina kyautata zaton haka, sai dai kuma na manto shi a mota, in mun fita na sha." Barista Zara ta bata amsa, "Allah ya sawwaƙe, ya baki lafiya." ASP Ibrahim ya ce, fuskarsa na nuna alamun tausayi. "Amin." Suka amsa gaba ɗayansu, sannan Barista Halima ta kalle shi ta ce, "To mun gode ASP, za mu tafi, sai mun ƙara waiwayar ka kenan idan buƙatar hakan ta taso." "Shikenan Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi." ASP Ibrahim ya ce mata a lokacin da suka miƙe. Barista Halima ta rataye jakarta a kafaɗa, sannan ta kama hannun Barista Zara wacce ta kasa yin magana. Suka juya suka fita, ASP Ibrahim ya bi su da kallo har sai da suka fita daga cikin sashin tattara bayanan. Sannan ya yi ajiyar zuciya, ya dukufar da kai, ya ci gaba da yin aikinsa. Fitar daga cikin sashin binciken masu manyan laifuffuka na Bompai ke da wuya, sai suka shiga motarsu. Barista Halima ta karɓi tuƙin, kasancewar ta fahimci hankalin ƙawar tata ya yi matuƙar tashi, wanda a matsayin na masana doka ta san ko da bata yarda mutum ya yi tuƙin mota a cikin irin wannan hali ba. Sai da Barista Halima ta saita sitiyarin motar akan titin Haɗeja Road, daura da Welcare Kano, sannan ta juya ta kalli Barista Zara a nutse, ta fara yi mata magana cikin nutsuwa. "Na fahimci kin tayar da hankalinki da yawa, barista. Kar ki manta shari'a saɓanin hankali ce. Ba duk abin da mutum ke zargi ba ne yake kasancewa gaskiya." Barista Zara ta yi wata bayyananniyar ajiyar zuciya, ta kalli Barista Halima ta ce, "Abin ne yake bani tsoro Halima. A ce wanda kes ɗin nan ke hannunsu mutanen kirki ne, jajirtacce ne, sannan mai ƙoƙarin ganin ya tabbatar da gaskiya ne. Kai hatta Alhaji Muktar da ya aikata kisan shi ma mai gaskiya ne. Idan kika yi la'akari da yanayi da furucin bakinsa, za ki san ba da gangan ya aikata wannan laifi ba." Ta fara yi mata lissafi tana nuna mata da hannu. "Da farko kin ga lauyan da za mu yi shari'ar da shi, Barista Haidar Aliyu. Kowa ya san wane ne shi a zahirance. Ga alƙalin da zai yanke hukuncin shari'ar, Justice Musaddiq. Ɗan sandan da ya bincike akan kes ɗin, ASP Mubarak. Likitan da ya duba ta ya tabbatar da ta mutu, Dr. Kabir." Barista Zara ta yi shiru tana girgiza kai, fuskar ta bayyane da alamun damuwa. Ta ci gaba da cewa, "Zan iya rantse miki duk cikin waɗannan mutanen da na lissafo ba wanda zai iya karɓar ko da ₦5 ne domin ya ɓoye gaskiya. Sannan kuwa ƙwararre ne wajen aikinsa, ballantana na ce an samu kuskure a cikin ayyukansu." Barista Halima ta gyaɗa kai domin gaskata abin da ƙawar tata ke faɗa mata, sannan ta ce, "Na lura da haka, wallahi tun jiya ina tsoro har ma na daina jin tsoro. Domin ke da kanki da kike kare haƙƙin wanda ya aikata laifin, ke ma mai gaskiya ce. Abin dai da na yarda da shi shine gaskiya da gaskiya ce za ta kara a wannan lokaci. Sai dai mu yi fatan Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Amin." Barista Zara ta amsa mata a lokacin da Barista Halima ta tsaya a bakin ƙofar gidan su Zara. Ta danna hon domin mai gadi ya buɗe musu gate su shiga. Da sauri kuwa ya buɗe yana mai gaggawa. Halima ta kalle shi a ƙoƙarinta na shiga gidan ta ce mishi, "Ɗan tsaya, kar ka kulle mai gadi, yanzun nan zan fita." "To Hajiya." Mai gadi ya amsa mata cikin girmamawa. Barista Zara ta kalle ta ta ce, "Ba za ki bari mu shiga cikin gida mu ci abinci ba sai ki tafi?" Barista Halima ta girgiza mata kai haɗe da cewa, "Gaskiya lokaci ya ƙure barista, ya kamata na je gida na yi abin da ya kamata. Kin ga dai ba mu da lokaci, gashi gobe ƙarfe 10 na safe za mu shiga kotu." "Haka ne," Barista Zara ta ce. A lokacin ne Barista Halima ta samu waje ta yi fakin ɗin mota. Ta ciro makullinta ta miƙa wa Zara, sannan Ta sa hannu a cikin jakarta, ta ɗauko hotunan da suka karɓo a wajen ASP Ibrahim ta miƙa mata. "Ga waɗannan hotunan, ko za ki yi wani amfanin da su?" Barista Zara ta sa hannu ta karɓi hotunan da Halima ke miƙo mata, sannan ta ce, "Goben ta nan za ki biyo mu tafi ko kuma a can kotun za mu haɗu?" "Ina ganin zan zo da motata kawai sai mu tafi a cikinta, domin ban fiye son na ga mun raba tafiya ba." Barista Halima ta ba ta amsa. Barista Zara ta ce, "Haka ne, Allah ya kai mu gobe." "Amin." Barista Halima ta ce a lokacin da suke ƙoƙarin fita daga cikin motar. Ta miƙa wa Barista Zara makullin motar, suka yi sallama. Barista Zara ta shige cikin gida, ita kuma ta wuce kai tsaye inda ta yi fakin ɗin motarta. Ta shiga ta tayar, ta fita daga cikin gidan. Mai gadi ya mayar da gate ɗin ya rufe. Washegari da misalin ƙarfe 10 na safe, Barista Halima ta yi fakin ɗin motarta a ƙofar gidan su Zara. Tana sanye cikin kayan lauyoyi, ta ɗauki wayarta ta kira Barista Zara, wacce cikin 'yan daƙiƙu ta fito daga cikin gida, tana sanye cikin shigar lauyoyi da takardu riƙe a hannunta. Ta buɗe gaban motar ta shiga, Halima ta tayar da mota ta murza sitiyarinta. Ta juya sannan a hankali cikin nutsuwa ta ja motar suka fita daga cikin unguwar. Sun yi 'yar doguwar tafiya daga unguwar ta Nasarawa GRA da ke Kano, sannan suka ƙarasa Court Road, inda za su gudanar da shari'ar a babbar kotun jihar. Barista Halima ta yi fakin a cikin harabar kotun, suka fito a tare. Barista Zara ta yi ƙoƙarin ba Barista Halima wata farar takarda da ta ware ta daga cikin takardun da ke riƙe a hannunta. A lokacin 'yan jaridan da suke cincirindo a bakin kotun suka yo kansu ɗauke kyamarori na ɗaukar hoto. Barista Halima ta yi saurin ƙara gyara zaman coat ɗin da ke jikinta zuwa saman gashin kanta da tsayuwar hular lauyoyinta, domin ta san 'yan jaridan suna ƙarasowa ba abin da za su fara da ya wuce ɗaukar su a hotuna, sannan su fara jero musu tambayoyi akan yadda suke ganin shari'ar su za ta kasance da Barista Haidar. Sai da ya rage bai fi taku 2 ba 'yan jaridar su ƙaraso wajen su Barista Zara, waɗanda suka nutsu suna jiran ƙarasowarsu. A lokacin wata farar mota ƙirar Honda ta tsaya nesa kaɗan da inda su Barista Zara ke tsaye, wacce Barista Haidar ya fito daga cikin motar da sauri, yana sanye cikin farar riga da baƙin wando, hannunsa riƙe da coat da hularsa ta lauyoyi riƙe a hannunsa. Barista Halima ta haɗiyi wani zazzafan yawu ganin yadda lokaci ɗaya 'yan jarida da suka yo kansu sun canja akalarsu gaba ɗaya zuwa wajen Barista Haidar, wanda ke tsaye a jikin motarsa, fuskarsa ƙunshe da wani tattausan murmushi. Ya ƙura wa Barista Halima da Zara ido yana kallon su har 'yan jaridar suka ƙaraso wajensa. Sannan ya mayar da hankalinsa gare su ya fara ba su amsoshin tambayoyin da suka yi mishi cikin sakin fuska da ƙwarin gwiwa. Tsawon mintuna 2 ya kwashe yana sauraron su, sannan ya dakatar da su ya ƙarasa wajen Barista Zara, wanda har a lokacin suke tsaye a wajen motarsu suna kallon shi. Fuskarsa ɗauke da tattausan murmushi da baka rasa shi da shi a koda yaushe, ya yi musu sallama suka amsa a tare cikin girmamawa. Ya amsa gaisuwar da suke mishi yana mai ƙara bayyana tattausan murmushinsa, sannan ya ce, "Ya kamata mu shiga daga ciki ko baristas, lokacin yana ƙurewa." "To malam," Barista Halima ta amsa mishi cikin sanyin murya, sannan suka jera suka doshi ƙofar shiga kotu. A lokacin ne Haidar ya sanya hula da baƙar rigar lauyoyin da ke riƙe a hannunsa suka shiga cikin kotun, inda suka iske jama'a a zazzaune suna jiran ƙarasowarsu, wanda tuni har an tsayar da Alhaji Muktar a cikin magewayin da ake tsayar da waɗanda ake tuhuma ko bayar da shaida. Gaba ɗaya jama'a da ke cikin kotun suka miƙe lokacin da Justice Musaddiq ya shigo, ya kewaya inda aka tanada domin alƙalai. Ya kewaya inda aka tanada domin alƙalai ya zauna. Barista Haidar, Zara da Halima suka zauna tare da sauraron lauyan da ke jere a dama da hagunsu, waɗanda mafiya yawansu sun zo sauraron shari'ar Barista Haidar ne, kamar yadda suka saba. Bayan sun nutsu, Justice Musaddiq ya ba da umarni ga mai takarda ya tashi ya karanto shari'ar da za a gabatar, haɗe da bayyana sunan wanda ake tuhuma da aikata laifin kisa da kuma wanda yake ƙara, sannan ya koma ya zauna. Barista Haidar ya miƙe cikin natsuwa ya fara gabatar da kanshi da cewa, "Sunana Barista Haidar M. Aliyu SAN, lauya mai kare haƙƙin mahaifin marigayiya Suhailat Adnan." Ya koma ya zauna. Barista Zara ta miƙe tsaye daga inda take zaune, fuskarta cike da kuzari, idanunta na kallon Justice Musaddiq, muryarta a tausashe ta fara da cewa, "Sunana Barista Fatima Zara Muhammad, lauya mai kare haƙƙin wanda ake tuhuma. Tare da ni akwai mai taimaka mun. Barista Zara ta nuna Barista Halima da ke zaune a ɓangarenta na dama. Sannan ta koma wajen zamanta ta zauna. Barista Halima ta miƙe tsaye cikin nutsuwa tana gyara zaman farin glass ɗin da ke sanye a kan fuskar. Barista Halima ma iyakacin abin da ta furta kenan, ta koma wajen zamanta ta zauna tare da sunkuyar da kanta domin fara ɗaukar bayanai kamar yadda suka shirya. Justice Musaddiq ya gyaɗa musu kai domin nuna alamar gamsuwa da bayanin gabatar da kai da suka yi. A lokacin ne Barista Haidar ya ƙara miƙewa a karo na biyu, ya koma tsakiyar da'irar kotu domin fara gabatar da bayaninsa. Ya fara magana cikin nutsuwa da cewa shekaru 30 da suka gabata Alhaji Muktar ya kasance abokin cinikayyar Alhaji Adnan, inda wancan shekarun suka samu saɓani wanda har sai da ta kai kotu ta gindaya iyaka a tsakaninsu. Watanni 2 da suka shuɗe, ɗan wajen Alhaji Muktar da ake kira Umar Muktar ya ga 'yar gidan Alhaji Adnan marigayiya Suhailat, ya bayyana soyayyarta a gare ta. A cikinsu ba wanda ya san waccan tsohuwar gaba da ke tsakanin iyayensu, inda marigayiya Suhailat ta yi saurin amincewa ta karɓi soyayyar Umar da hannu biyu. Barista Haidar ya ɗan yi shiru tare da tafiya a hankula a tsakiyar da'irar kotun, ya tsaya a gaban Justice Musaddiq, wanda ya mayar da dukkan nutsuwarsa gare shi, yana sauraron jawabin da yake yi. Hannun Barista Haidar ɗaya yana cikin aljihun wandonsa, yayin da ɗayan yake amfani da shi wajen yin manuniya domin ƙarfafa jawabinsa. Cikin nutsuwa da sanyin murya ya ci gaba da jawabinsa da cewa sun kwashe kimanin kwanaki 55 suna gudanar da wannan soyayya, inda so mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu, har suna ganin ɗayansu ba zai iya rayuwa ba idan ba tare da ɗan uwansa ba. A cikin waɗannan kwanaki ne marigayiya Suhailat ta nemi amincewar Umar Muktar domin ta gabatar da shi a wajen iyayenta. Mai zai faru? Lokacin da Alhaji Adnan ya yi arba da Umar, sai ransa ya ɓaci, fara'ar da ke kan fuskarsa ta yaye, domin ya shaida Umar ɗan gidan Alhaji Muktar, kasancewar ya san shi tun yana yaro lokacin da suke hulɗa da mahaifinsa. Ganin yanayin ɓacin ran da ke bayyane a kan fuskar Alhaji Adnan shi ya dakatar da Umar ga barin gaishe da shi ɗin da yake ƙoƙarin yi. Kallo ɗaya Umar ya yi mishi ya gane shi. Yanayin abubuwan da suka faru tsakaninsa da mahaifinsa suka fara dawo mishi, domin yana da wayo lokacin da duk hatsaniyar rigimar mahaifinsa da Alhaji Adnan ta faru. Tun kafin Alhaji Adnan ya furta komai, Umar ya tabbatar Suhailat ta haramta a gare shi, domin ya san Alhaji Adnan ba zai taɓa lamunta ya bashi auren 'yarsa ba. Alhaji Adnan ya nuna wa Umar hanyar fita daga cikin gidan cikin ɗaga murya yana umartarsa da ya fitar mishi daga cikin gida. Ba musu Umar ya juya jikinsa a sanyaye ya juya ya fita, inda ya kira mahaifinsa Alhaji Muktar a waya yake sanar da shi abin da ke faruwa. Hankalin Alhaji Muktar ya yi bala'in tashi domin irin tsantsar soyayyar da yake yi wa ɗansa. Ransa a ɓace ya yi wa gidan Alhaji Adnan dirar mikiya. Ya samu Alhaji Adnan da iyalansa a zaune a falonsu cikin walwala da jin daɗi irin na ma'aurata masu jin daɗin zama da junansu. Hankalinsu a tashe suka mimmiƙe tsaye ganin shigowar Alhaji Muktar, yayin da Suhailat ta firgita ta ɓoye a bayan mahaifinta saboda irin kallon da yake yi mata mai firgitarwa. Alhaji Muktar ya nuna ta da yatsa yana magana cikin ɗaga murya da ɓacin rai bayyane a kan fuskarsa, inda yake sanar da ita cewa ko ki amince da auren ɗansa ko kuma shine ajalin. Iyakar kalaman da Alhaji Muktar ya yi kenan, sai kuma wani kallon wulaƙanci da ƙasƙanci da ya bi Alhaji Adnan da shi. Sannan ya kaɗe babbar rigarsa ya juya ya fita ya bar Suhailat a ƙudundune a bayan mahaifinta. Hankalinta a tashe, jikinta sai karkarwa yake saboda tsoron kalaman da ta ji suna fita daga bakin Alhaji Muktar. Bayan fitar Alhaji Muktar, Alhaji Adnan bai yi ragon azanci ba, ya garzaya wajen 'yan sanda. Ya bayyana musu abin da ke faruwa. Suka rubuta bayanan sannan suka sanar da shi cewa za su nemi Alhaji Muktar domin a tsawatar mishi, in bai ji ba su tura su kotu. Kwana 2 da faruwar hakan, marigayiya Suhailat na tafe a cikin motarta ta da ƙawarta Zainab suna tafiya cikin bin diddigi da kiyaye dokokin tuƙi. Sai ji suka yi an doki bayan motarsu, inda motar ta faɗa kwalbatin gefen titi, gilas ɗinta ya farfashe ya zubo musu a jiki. Mutanen suka garzayo Da gudu domin kawo taimakon gaggawa, aka ciro ƙawar Suhailat lafiyar ta ƙalau, illa ciwon da ta ji a hannunta. Amma ita Suhailat, wacce ita ke jan mota, tuni ta suma, bata san inda take ba. Aka ɗauke ta cikin gaggawa zuwa asibiti. Bayan likitoci sun karɓe, sun yi ta ƙoƙarin ganin sun tashe ta, amma abin ya ci tura. Mintuna 34 da kai ta asibitin, ta ce gagarinku nan Allah ya karɓi ranta. Barista Haidar ya yi shiru lokacin da ya kai ƙarshen bayanin da yake yi, ya ɗaga kai ya kalli Alhaji Muktar da ke tsaye a cikin magewayin shari'ar. Ya ƙarasa gabansa yana kallon cikin ƙwayar idonsa ya ce mishi, "Alhaji, an yi haka ko ba a yi haka ba?" "Tabbas an yi haka, ba kuskure a cikin bayaninka, barista." Alhaji Muktar ya gasgata bayanan da Barista Haidar ya yi. Muryarsa a nutse, babu alamun fargaba ko tsoro a cikinta. Barista Haidar ya mayar da kallonsa kan Justice Musaddiq ba tare da ya ce komai ba. Ya juya ya koma wajen zamansa ya zauna. Justice Musaddiq ya sunkuyar da kanshi ya yi 'yan rubuce-rubucensa, sannan ya ɗaga kai ya kalli wajen da lauyoyin ke zaune. Ya tsayar da idanunsa a kan Barista Zahra, wacce ke zaune ta yi shiru ba tare da ta yi magana ko ƙoƙarin tsayar da Barista Haidar ba lokacin da yake jawabinsa. "Kina da abin cewa, Zahra?" Justice Musaddiq ya watsa mata wannan tambayar bayan da ya saita kallonsa akan fuskarta. Barista Zahra ta miƙe tsaye cikin nutsuwa, ta gyara zaman riga da hular da ke kanta, sannan ta yi gyaran murya cikin siririyar murya ta ce, "Na ji dukkan jawaban da Barista Haidar ya yi kuma na gamsu da dukkan bayanansa. Amma ina roƙon kotu da ta ban lokaci, a zama na gaba zan gabatar da jawabaina insha Allah." Lauyoyin da ke zazzaune a wajen ne suka fara yi mata tafi domin jinjina mata game da basirar da ta nuna wajen ɗage shari'ar, saboda da ta daɗa kalma ɗaya daga cikin wanda ta yi, da take mai laifi zai karɓi hukuncinsa. Amma saboda gogewa da basirarta ya sa yanzu dole a ɗage shari'ar kamar yadda ta nema. Barista Haidar da ke zaune a kusa da ita ya yi murmushi tare da girgiza kai, domin shi kansa ya yi mamakin bayanin da Barista Zahra ta yi. A zuciyarsa ya haƙiƙance da ƙwarewarta a fuskar shari'a. Barista Zahra ta koma wajen zamanta ta zauna. Justice Musaddiq ya duƙufa da kansa ya shigar da bayanansa. Ya ɗago kai ya kalle su ya fara magana cikin nutsuwa da cewa, "Kotu ta ɗage sauraron shari'ar Alhaji Adnan, mahaifin marigayiya Suhailat da ke tuhumar Alhaji Muktar da laifin aikata kisan 'yarsa, a yau ranar Litinin zuwa jibi Laraba insha Allah." Yana gama jawabinsa ya tattara takardunsa ya miƙe ya nufi hanyarsa ta fita daga cikin kotun. Sauran jama'ar da ke cikin kotun suka mimmiƙe bayan ya fita suka fara firfita. Barista Halima da ke zaune a kusa da Barista Zahra sai wata bayyananniyar ajiyar zuciya. Barista Zahra ta dafa kafaɗarta tana bayyana tattausan murmushi da ke kan fuskarta ta ce, "Lafiya ƙawata kike wannan ajiyar zuciya kamar an miki albishir mai daɗi?" Barista Halima ta yi murmushi tana kallon fuskar ƙawarta ta ce, "Gaskiya yau na ƙara sara miki ƙawata. Sannan kin ƙara min ƙarfin gwiwa a wannan tafiyar." Barista Zahra ta yi murmushi tare da kama hannun Barista Halima ta ce, "Ba mu da isasshen lokaci barista, mu yi sauri mu tafi, in ba haka ba ɗaga shari'ar nan ba zai yi mana daɗi ba." "Haka ne fa," Barista Halima ta ce tare da saurin miƙa hannu ta kwashe tarin bayanan da ta rubuta, sannan suka juya suka nufi hanyar da za ta fitar da su daga cikin kotun. A tsaye a jikin farfajiyar kotun suka tarar da Barista Haidar da 'yan jaridu kewaye da shi. Yana yi musu bayani game da shari'ar tasu ta ranar ta kasance. Barista Zahra da Halima suka bi shi da kallo suna tafiya a hankula cikin nutsuwa. Idanun Zahra akan Barista Haidar tana kallon yadda ya nutsu yake yi wa 'yan jaridun bayani. Babu alamun damuwa ko kaɗan akan fuskarsa. Barista Halima ce ta kama hannunta ganin ta tsaya ta zuba wa Barista Haidar ido tana kallonsa. Gaban mota ta buɗe ta tura ta a ciki, sannan ta koma wajen zaman direba ta shiga ta ja suka tafi. Sun ɗan yi nisa da fara tafiya, amma har a lokacin Barista Halima ta lura hankalin aminiyarta bai gama dawowa jikinta ba. Saboda yadda ta yi shiru tare da sunkuyar da kanta tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Murmushi barista ta yi sannan ta miƙa hannu ta ɗan taɓa ta. Barista Zahra ta ɗago kai ta kalle ta, suna haɗa ido ta sakar mata wani tattausan murmushi tana girgiza mata kai ta ce, Wallahi barista, ban san me ke damuna ba. A duk lokacin da zan yi ido huɗu da Haidar, sai na ji duk hankalina ya koma gare shi. Barista Halima ta yi murmushi ta ce, "So kenan, makahon zuci. Ki duba yadda samari ke rububi a kanki, amma ke ba ta su kike ba. Kin miƙa zuciyarki gun wanda bai ma san kina yi ba, sannan kin kasa furta mishi. Wanda ba haramun ba ne in mace ta ga namiji tana son shi, ta sanar da shi." Barista Zara ta yi wata sassanyar ajiyar zuciya tana mai faɗaɗa murmushin kan fuskarta ta ce, "Gaskiya in har sai na faɗa wa Haidar ina son shi, sannan zai amince da ni, sai dai na haƙura na ci gaba da rainon soyayyarsa a zuciyata har lokacin da Allah zai kawo min mafita." Halima ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya daman da kunya ka tunkari namiji kai tsaye ka ce kana son shi, sai dai akwai salo da siga waɗanda idan kina nuna mishi zai fahimta, kuma na lura ke ko kaɗan ba kya iya sakin jiki da shi, gwanda ma shi wani lokacin yakan ɗan tsokane ki har ma ya ja ki da hira, wanda na daɗe da lura ba so ba ne, kawai dai kina burge shi ne." Barista Zara ta yi murmushi ba tare da ta yi magana ba. Barista Halima ta kalle ta ta gefen ido, sannan ta mayar da hankalinta kan tuƙin da take yi. A lokacin da take karya kwana daga cikin titin Zura ta hau kan titin Atiku. Sai da ta tabbatar da ta saita sitiyarin motar sannan ta ce, "Ya kamata ki nutsu barista, duk da na san da wuya, amma kar ki saki jiki da soyayyar Haidar a samu matsala a shari'ar nan." Barista ta yi wani murmushi mai kama da dariya, tana ƙoƙarin yin magana ne wayarta ta fara ringing, don haka ta mayar da hankalinta kan wayar domin ganin mai kiran. A hankali murmushin kan fuskarta ya dushashe, wata nutsuwa ta zo mata ganin sunan Umar Muktar. Sunan da ta yi saving ɗin lambar saurayin da ya kira ta ya ba ta aikin kare mahaifinsa. Ta danna maɓallin amsa kiran, sannan ta danna na bayyanar magana hands-free domin bayyana maganar da zai faɗa mata ga Halima. "Assalamu alaika," Barista Zara ta ce cikin nutsuwa lokacin da take kallon Barista Halima ta yi mata inkiya da ido domin fahimtar da ita wanda yake yin kiran. Barista Halima ta ɗaga mata kai alamun ta fahimta, ta mayar da hankalinta kan tuƙin da take yi. "Amin wa alaiki assalam." Umar ya amsa ta ɗayan ɓangaren, muryarsa tana rawa alamun bai daɗe da gama yin kuka ba, kuma gab yake da ya ci gaba. "Barka da warhaka Umar," Barista Zara ta ce lokacin da ta ji ya amsa sallamar da ta yi mishi. "Barka dai barista, na gode, na gode, na gode. Na ji daɗin irin jajircewa da kika yi domin tseratar da rayuwar mahaifina. Allah ya saka miki da alkhairi ya baki ikon tabbatar da gaskiya akan aikinki." Da alamun mamaki akan fuskar Zara ta ce, "Kana nufin ka ce mun har labarin yadda ta kasance a kotu ya same ka?" Daga ɗaya ɓangaren ta ji Umar ya yi murmushi sannan ya ce, "Na manta ban sanar da ke cewa zan dinga halartar zaman kotu ba. Ki yi haƙuri barista." "Me yasa ba za ka bayyana kanka na san ko kai wane ne ba?" Barista Zara ta tambaye shi cikin sauri lokacin da alamun damuwa suka fara bayyana a kan fuskarta. "Saboda idan har kika san ko ni wane ne, ba za ki taɓa sakin jiki da shari'ar ba Fatima. Amma na yi miki alƙawarin ranar da shari'ar ta ƙare kika yi nasara ko akasinta zan bayyana miki kaina." To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Zahirin Ƙauna.